الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikiwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara, ina jin yau muna 20 ga watan 7, haka ne? Shekara ta 2013. Yau cikin taimakon Allah mun samu kai ziyara garin Mayo Balwa, inda matasa da sauran jama'ar gari sun yi cincirindo a nan masallacin Juma'a na Sunna da ke cikin garin Mayo Balwa. An gabatar da wa'azi, shugabanni sun gabatar da jawabai. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Alaramma, na san muna cikin Suratul Nisa'i. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce:
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Wato addinin Musulunci ya ɗauki matsala ta tattalin arziki da muhimmanci. Musulunci ba addini ne da yake cewa ai watsi da duniya ba, a koma lahira gaba ɗaya. A'a, ba haka aka ce ba. A nan duniyar ka lura da ita, ka gyara ta, ka inganta ta, kuma ka yi amfani da ita ka nemi me? Ka nemi lahira. Wannan ya sa Musulunci bai wasa da matsalar tattalin arziki. Yaya musulmai zai zama akwai dukiya a hannunsu?
Saboda addini ba zai gudana ba sai an kashe masa dukiya. Akwai aikin da ba zan iya ba, wani mai kuɗi sai ya yi. Akwai aikin da Alaramma ba zai iya ba, wani sai ya sa kuɗi ya yi. Ina fata an gane wannan. Yanzu wannan masallacin kamin a gina, me aka kashe? Dukiya aka kashe. Wannan tafsiri da ake yi, da za a faɗa maka nawa ake kashewa, sai ma ya gagara kama hankalinka. Kafafen watsa labarai kawai da ake yada tafsirin, kudade ne masu yawa. Wannan tafsiri namu, na san kuɗaɗen da ake da buƙata tallata shi kawai ya haura naira miliyan 3. Tallata shi kawai a kafafen watsa labarai, ba wai miliyan 3 ba, ya haura. Wannan shi yasa muna yi a nan, duk duniya tana jin me ake. In za a je wa'azi, a ce ina motar wa'azi, ya za a gina makaranta, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Idan ba dukiya a hannun musulmi, waye zai yi? Wanda ba musulmi ba ne zai kawo a yi? Ba zai yiwu ba. Kenan wannan ya nuna dole musulmai su tashi su nemi dukiya a hannunsu domin su kare addininsu, su kare mutuncin addininsu. Muna da buƙatan asibitoci namu na musulmai, wanda ba musulmi ba ma a kawo shi a masa jinya. Muna da buƙatan makarantu, muna da buƙatan jami'o'i, muna da buƙatan jaridu, muna da buƙatan gidajen rediyo, gidajen talabijin. Duk wannan muna da me buƙatar su. Asibitoci na unguwar zoma, na haihuwa, duka muna da buƙatar su, a ce na musulmai ne. Muna da buƙatar bankin musulunci, a ce ga Sunna Bank, duk wanda zai yi ajiya ya je yi, wanda ke neman bashi a bashi bashi bisa ka'idar musulunci, ba ruwa ba riba. Wannan duka abubuwa ne da ba za su yi ba sai da me? Sai idan akwai kuɗi a hannun al'umma musulmai. Wannan yasa a musulunci wawa ba a bashi kuɗi. Wawa sai dai a bashi tuwo, amma ba za a bashi kuɗi ba. Kun gane karatu? Shine Allah maɗaukin sarki ce wala tu'tu sufaha'a, kada ku ba wawaye amwalakum, dukiyarku. Wawaye, kada ku ɗauki dukiyarku ku ba su. Ba dukiyarku ake nufi ba, dukiyarsu. Mutum ya mutu ya bar yaro maraya, ba za a ɗau dukiyar a ba marayan ba, sai a samu wani mutumin kirki a bashi dukiyar ya lura wa marayan da ita, a kuma juya dukiyar, domin ko ta maraya ce za a fidda mata zakka, in ba a juya ta sai zakka ta cinye dukiyar kamin ya girma. A rinka business da dukiyar domin dukiyar ta yi me? Domin ta ƙara yawa. Idan ma ya kai matakin balaga aka ga bai gama shiryuwa ba, bai zama kimtsatse ba, bara a bashi kuɗin ba, sai a ci gaba da riƙewa ana juya masa saboda kar kuɗin su lalace. Me yasa sai aka ce dukiyar ku, alhali ba taku bace, ta shi wawan ne? Dalilin da yasa shine dukiya a kallon tabaran musulunci ta al'umma ce gaba ɗaya. Shi yasa an samu mai kuɗi a unguwarku, ku yi mai addu'a Allah ya ƙara tsare dukiyar. Kar ku mai addu'a Allah ya kawo masa bala'i. Wata ran kai ma sai ka ci albarkaci idan mutumin kirki ne. Tana yi wa ya fidda zakka, wasu sun karu ko ba su karu ba. Tana yi wa wani matarsa ba ta lafiya da daddare ko naƙuda ta tashi, za a kwankwasa, "Alhaji, naƙuda ce ta taso wa matata, a taimaka mana da aron mota." Ce, "Alhamdulillah, amfanin su kenan. Maza ina direba?" Maza a ɗauka aje a kai ta asibiti. Aje a kai ta asibiti, ta haihu lafiya kalau, a ɗauko ta a dawo da ita. Dukiya ta yi albarka a unguwa ko ba ta yi albarka ba? Dukiya ta yi albarka a unguwa. So musulunci kallon da yake yi wa dukiya shine ta al'umma ce gaba ɗaya. Idan musulmi ɗaya ya yi asarar dukiyarsa, a tabaran musulunci, musulunci ne gaba ɗaya ya asara. Musulunci ne gaba ɗaya asara. Shi yasa sai aka ce wa atu sufaha wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Sai Allah ya ce wannan dukiya wacce Allah ya sanya muku ita, da ita ne komai yake tsayuwa da kafafunsa. Da ita ne komai yake tsayuwa da kafafunsa. Akwai abin da zai tsaya ba dukiya? Babu shi. Musulunci kamin ya tsaya da kafafunsa, an zuba kuɗi ko ba zuba kuɗi ba? Sai da aka zuba, sai da aka samu sahabbai suka cire dukiyarsu suka bayar, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman Ibn Affan, da za a je yaƙin Tabuka, da ya rinka kawo dukiya yana badawa.
Sai da Annabi ya miƙe ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yau. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba sai ya tafi aljanna. Saboda dukiya da ya cire ya taimaki addini. Allah ka ƙara wa masu dukiyar mu kishin taimakon addinin musulunci da dukiya. Lafiya ba za ta tsaya da kafafunta ba sai da me? Dukiya. Ilimi ba zai samu ba sai da me? Sai an sa dukiya. In ba haka ba ilimi ba zai samu ba. Gida ba zai zauna lafiya ba sai da me? Duk yadda amarya ke son ka kai saurayi baka da sana'a baka da aiki, za ka samu matsala in ka auro ta. Tana cewa ko kai ko rijiya, in ba kai ba menene menene. To bari ka auro ta kullum ta ce kuɗin ce fa dai ka ce billahi lazi ban da ko kobo, kaga soyayyar za ta ci gaba ko za ta samu matsala. Shi yasa Allah ya ce wa'annan kuɗi da su ne komai ke tsayuwa da kafafunsa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka cire dukiyarsu kaman ba su damu da ita ba. Bayi da aka rinka azabtarwa a Makka, sai da Abubakar kuɗin sai rinka cirewa yana sayen su yana yanta su. Aka ce to kai kana ta sayan bayi da mata waɗanda ake azabtar da su ka yanta su marasa amfani, da haka ka siyo bayin da za su baka kariya mana. Ya ce a'a, na yi don Allah ne, ba ina so su bani kariya a nan duniya ba. Me yasa nake yi? Ina yi wato domin in samu tsarkaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Nan take Allah ya saukar da aya ya ce to in haka ne ko ba za ka je wuta ba sai ka je aljanna. Saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya magana akan wuta ya ce fa'anzartukum.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allah maɗaukin sarki ya ce fa'anzartukum, ina gargaɗin ku, ina tsoratar da ku da naran wata irin wuta. Talazza, wacce wannan wuta kullum haɓaka take, tana bori, tana hauka, harshen ta yana ƙara tashi sama, tana jira kawai a kawo arna a zuba a ciki ta babbaka. Allah ya ce la yaslaha, ba mai shiga wannan wuta illa al-ashqa, sai marar rabo, sai tababbe. In ba rashin rabo ba, ga dukiya Allah ya baka, ga marayu a unguwa ka gagara taimaka musu. Ga dukiya Allah ya baka, ga musulunci na kuka ka gagara share masa hawaye. Yau ai sai ka zama marar rabo tababbe. La yaslaha illa al-ashqa. Allah ya ce allazi kazzaba wa tawalla, shine wanda aka ja masa aya ya fidda dukiyarsa ya taimaki addini, kazzaba ya karyata, wa tawalla ya juya baya, ya ce wayo ake so a mashi. To ci gaba da riƙewa, lahira dai na san dutsiya sai mun je can za a haɗu. Allazi kazzaba wa tawalla. Shi yasa daga cikin 'yan kasuwa mu akwai inda muke addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ciki akwai Dahiru Mangal mai Max Air. Mai Max Air. Da ya ji program da ƙungiyar Izala take yi na tallafawa marayu da tallafawa masu rauni, ya ce to shi ma a cikin dukiyarsa sai ya yi wannan aikin. Abin da ya ware don tallafawa masu rauni da marayu, kuɗi cash naira miliyan 10. Sannan ya ware turmin atamfa guda 1000, ya ce mata marasa galihu a raba musu. Sannan ya ware riguna set 500, ya ce marasa galihu a raba musu. Ya ce wannan aiki da na ji Izala tana yi, to ni ma bari na irin shi. Allah ka saka masa da alkhairi. So irin wannan ita ce dukiya mai amfani. Kuma idan ka je jihar Katsina ka ga masallatan Juma'a da ya gina, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Mangala mangalan masallatan Juma'a. Allah ka taimake mu. Amma wa'annan me amfanin kuɗin su? Ka tara kuɗi kai ma baka san amfanin su ba. Ko yaushe zaka ci kuɗin ban sani ba. Kabari na ta ƙara matsowa, kai kuma kana ta ƙara ƙullewa. Ya jami'an mani'an waddaharu yarmuquhu.
Mufakkiran min ayyi babin fihi yaghluquhu. Jama'ata malan fa fakkir hal jama'ata lahu ya jami almali ayyaman tunfiquhu. Ya kai dan a tara a kulle, ga kwanakinka na karewa, tsufa na zuwa, kwanaki na karewa, yawun bakinka ya fara canjawa, duk abu mai daɗi ka fara daina jin daɗinsa. Ga kuɗi ka tara, ga kwanaki na karewa, kai kuma da rashin hankali, mufakkiran min ayyi babin fihi ya guluquhu. Kullum tunaninka ya zaka ƙara ɗaukar matakan tsaro kadda kuɗinka su salwanta. Kullum ya za a ɗauki matakan me tsaro akan kuɗin. Malami ya ce jama'ata malam, ka tara kuɗi, fa fakir, amma ka yi tunani, hali jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ka tara kwanakin da zaka ci more dukiyar? Ga yayan talakawa da dama sun gama secondary school, ga result mai kyau, sun gagara tafiya jami'a. Yayan talakawa ga sunan birjik, kaman kana neman kafiri a Enugu. Yayan talakawa ba sana'a, ba aikin yi. Na rasa me ke damun masu kuɗin arewa. Ku je kudancin Najeriya ku ga ya ake yi. Mai kuɗi guda ɗaya sai ya ce duk ɗan talakan da ke anguwarsu ya ɗauki karatun shi. Duk ɗan talaka da ke anguwar, in dai kai ɗan talaka ne a anguwar, da an tashi kai ka primary, primary kawai za a kai ka. Daga can za a turo masa list, yaran talakawa guda kaza ne aka kawo primary ɗin, uniform ɗinsu, komi da komi da registration ya ɗauka, exercise book, su gama primary su wuce secondary school, su wuce su je su digiri, ya ɗauki nauyinsu. Duk wanda ya digiri daga nan ya ta kanshi, duk anguwar. Da Allah akwai wani bala'i da zai tinkari dukiyarsa talakawa anguwar su bari? Wani zaka ga ya gina katuwar asibiti, ya ce duk talakan da ke ariyar gidansa a buɗe masa fayil kyauta, ko shi ko matarsa ko 'ya'yansa, duk wanda bai lafiya a je a jinye shi kyauta, kuma ba musulmi ba ne. Muna magana da wani babban mutum a kudancin Najeriya, bai rabe ne, bai rabe ne, tare da shugaban ƙungiya na ƙasa, a yunkurin da muke na haɗa kan musulman kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Sai yake faɗa mana cewa mahaifiyarsa ta rasu ne, muka je mashi ta'aziyya. Sai yake faɗa mana ayyukan alkhairi da mahaifiyarsa ta sa shi. Ya ce ba ta da lafiya, tana fama da ciwon ido yana. Sai ya ɗauke ta ya kai ta asibiti a Germany, aka yi mata tiyata. Ana gama tiyatar, ba ta gama warkewa ba, ta ce ita a dawo da ita Najeriya. Aka ce me yasa? Ta ce ba za ta iya zama Germany ba. Aka ce saboda me? Ta ce ba ta jin kiran sallah. Ta ce ba za ta iya rayuwa inda ba ta jin kiran sallah ba. Tsohuwa ce, bai rabe, amma ta sha sunna. Mun yanzu nan gurin sai ka rinka tinkara kai ba fulata ne, kai ne dan aljanna. In ka ga bai rabe kana masa kallon hadarin kaza, kana ɗun kaɗo ɗun. Ba wani ɗun kaɗo, in za ka dawo ka bi Allah, ka zo ka bi Allah. Ya ce haka ya dawo da ita. Bayan ta warke sai ta kira shi, ta ce to kai ga Allah ya maka arziki, ya baka mulki, ya ma abubuwa da yawa. Ni mahaifiyarka ban da lafiya, ka ɗauke ni ka kai ni Germany an mun tiyata. To talaka kuma uwarsa ba ta da lafiya, ina za a kai shi? Wa zai kai shi? Ta ce to baka warware matsala ba. A sanadiyar wannan ya sa aka bullo da program na yi wa mutane tiyatar ido kyauta. Duk mutumin da ke da matsalar ido a Lagos, idan dai ya zo wajen wannan program ɗin, kyauta za a masa tiyata, a bashi magani, in tabarau za a bashi, a bashi kyauta. Ya ce wannan ya rinka yi kenan har ya mutu ya bar duniya. Saboda ya kai uwarsa Germany, ta ce to 'ya'yan talakawa kuma in sun samu wannan matsalan, da matan talakawa da talakan uwarshi ta samu, suya za a yi da su? Na ji ni mahaifiyarka ce, kana da kuɗi ka kai ni, amman na warke. To wanda shi kuma uwarsa bai da kuɗi, uwarsa ta kamu, shi ya zai yi? Wannan shi ake cewa kishin al'umma. Ya ce saboda yadda uwar kullum za ta zo ta zauna da shi, ta ce wuri kaza 'ya'yan talakawa ne, suna da yaro kaza, a biya mashi registration, wuri kaza a biya masu registration, ga wance a biya mata. Ya ce da ya gaji sai ya ce duka duka area su gaba ɗaya, duk yaron da zai tafi makaranta in ɗan talaka ne, kawai a kai shi kai tsaye, makarantar ta kawo masa bil, ya ɗauki registration ɗin 'ya'yan talakawansu gaba ɗayansu. Me kuke tsammani idan wayannan da masu kuɗin mu arewa haka suke yi?
To mu ya ma za ka kaɗu da shi? Kama gan shi ya gagara, yana can ya tare Abuja. Sai ya yi wata 3 nan ya zo a weekend. Ya zo da katuwar jeep an sa tinted, ko ta ƙofa ba za ka gan shi ba. Ko ta gilas ba za ka gan shi ba. Ya zo ya shige gida, ga tsaro ga abubuwa. Talaka bai kai su yi hannu ba, bai kai ya huɗa da su ba, bai ma san halin da suke ciki ba. Useless and hopeless. La yaslaha illa al-ashqa. Allazi kazzaba. Da ka mai wa'azi cewa cire dukiya taimaki al'umma, sai ya dariya, ya ce baka san wahalar kuɗi ba ne. Su kuɗi da kake ganin su, they need proper financial management. To ai ta proper financial management kuma kar a je kabari mu gani. Allah ya ce wa sayujannabuhal atqa, mai takawa zai nisanci wuta, ba zai shige ta ba. Waye mai takawa? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda ya ɗebi dukiyarsa ya taimaki addini don ya tsarkaka. Wane ne wannan? Malamai suka ce shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Asalin ayar kansa take magana. Duk wanda ya aikin ya ci albarkaci ne shiga ƙarƙashin ayar, amma asali ayar kansa Sayyidina Abubakar take magana. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu wani wanda yake da wata ni'ima a wajensa wacce saboda ita yake neman sakayya, babu. Yayi ne kawai illa btiga'a wajhi rabbihil a'la, domin neman me? Yardar ubangijinsa, dan neman fuskar ubangijinsa mafi ɗaukaka. Allah ya ce wala sawfa yarda. Allah ya ce za mu kai shi aljanna ya shiga ya wataya, ya shakata, ya zagaya, kai sai ya ce ya Allah ni komi kamun ya isa ka. Shine wala sawfa yarda. Shi ma da sannu sai ya yarda da sakamakon da Allah zai bashi. An gane wannan? So wannan shine kallon da Islam yake yi wa me? Yake yi wa dukiya. Yasa aka ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, domin kuɗi da su komi ke tsayawa da kafafunsa. Allah ya ce to amma warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga dukiyar tasu. Shi yasa nace muku wawa a musulunci sai dai a bashi tuwo, amma ba za a bashi me ba, ba za a bashi kuɗi ya salwantar da su ba. Wawa aka ɗauki kuɗi aka bashi, shirme zai yi. Na san babban mutum a Najeriya da ya mutu ya bar kuɗi masu yawa. Aka raba wa gado, wani yaro matashi aka shaƙa masa miliyoyi. Dama niga ne, ba addini ya sani ba. Da ya kwashi wa'annan miliyoyi ya danna ya Turai, bai dawo ba sai da aka daɗe. Ran da ya tashi dawowa, irin ɗima-ɗiman mashina ɗin nan irin su ya siyo, da wasu zungura-zunguran motoci. Ya samu abokansa niga takadarun gari, kowa aka bashi mashin, in zai fita gari a masa convoy. Ya samu wasu tika-tikan karnuka guda biyu aka wo da su daga Germany. Kowane kare ɗaya wai miliyan nawa, kare guda ɗaya. Wannan kuɗin ga muku ba a shekara 2 ba ya salwantar da su. Banda gidan da yake ciki, duk gidajen da ya gada ya sayar. Islam bai yarda da wannan ba. A Islam ba za a yarda a bashi kuɗin ba. Allah ce ba shi kaɗai ya asara ba, al'umma musulmai ta yi asara. Domin da akwai kuɗin sai a yi wa musulmai asibiti. Ko biya ake dai, an ƙaru ko ba a ƙaru ba? An ƙaru, an samu ci gaba. Ba a ba wawa kuɗi. To mu yanzu matsalar da muke samu, mafi yawa masu kuɗin wawayen ne ke da kuɗin. Mutum ya kai shekara 80, 70, 60, amma in ka kalle shi duk sharuɗan wawa ba wanda bai cika ba. Saboda bai san amfanin kuɗin ba, bai san ma me ya kamata a yi da su ba. Ga kuɗin al'umma suna cikin bala'i, bai san yadda zai yi amfani da kuɗin ya cire al'ummarsa daga cikin bala'i ba. Allah ya ce warzuquhum fiha waksuhum, kuma su tufafi a ciki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana mai daɗi. A ce to dakata ɗan Ladi, kuɗin nan dai kaga naka ne, ba mun ƙi mu bar maka su saboda ba ma son ka ba ne, kai ake so a taimaka a maka tattali har sai ka ƙara girma, ka nutsu, ka kai ka san harkar kasuwa da sauransu, yadda kuɗin ba za su lalace ba. Kaga an faɗa masa magana mai daɗi, shine wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ka sa mu dace. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba, Alarama?
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم.
ولا تأكلوها.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
To ya za a yi?
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Fa iza dafa'tum.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
Why?
وكفى بالله حسيبا.
Wato wata rana mun karanta irin wayannan ayoyin, sai wani dan uwa ya zo ya same ni ya ce, "Ala gafarta malam, wato in ana karanta Qur'ani sai mu ga ga abun nan ƙarar muna gani da idanunmu." Ya ce zuma ganin da yake faɗa cewa wawaye ba a ba su kuɗi. Ya ce akwai wani gwamna ya ɗauki kuɗi miliyan 10 ya ba wani matashi irin 'yan siyasa ɗin nan. Saboda yaron irin 'yan bangar siyasa ɗin nan ne, sai ya ɗauki kuɗi cash naira miliyan 10 sai ya bashi. Kun san me matashin da aka bashi miliyan 10? Ana bashi miliyan 10 sai ya faɗa mota ya nufi Abuja. Daga zuwa ya je shiga Sheraton Hotel ya kwanta da 'yan matansa, duk karuwar da yake so ya ce a je a ɗauko masa. Bai fito daga cikin hotel ɗin ba sai da aka zo aka ce kuɗinka ya ƙare, saura naira 15,000. 15,000 ba za ta iya biyan kuɗin ɗakinka na yau ba. Ce to ta ƙare, saura 15,000. Ya ce to a miƙo mashi 15,000 ɗin. Aka miƙo mashi ya zuba aljihu ya kama hanya ya fito. Bai da gida nashi da kanshi, bai da mota hawa, ba sana'ar da ya iya, ba kasuwar da ya iya. An ba shi miliyan 10 ya kwanta a hotel sai da ya murtsike ta gaba ɗaya da abokansa, sai dai a oda, sai da aka kashe a rana ɗaya sai aka kashe kamar 250,000, sai da miliyan 10 na aka murtsike ta. Da Allah, da mai hankali aka ba miliyan 10, za ta yi amfani ko ba za ta yi amfani ba? Zai ginu har ya gina wani ko ba zai ginu har ya gina wani ba? To amma sai aka samu kuskure, aka bawa wawa. Duk yawancin kaje an cire wasu maƙudan kuɗi an shaƙa wani, in ba sa ba sai ka ga wawa wanda tuwo aka ce a bashi, ba kuɗi aka ce a bashi ba. Musulunci akwai daɗi, komi ya samu shi ƙa'ida. Allah ya ce wa butalul yatama, ku rinka jarraba marayu, hatta iza balagun nikaha, har sai in sun isa aure. Me yake nufi da in sun isa aure? Sun balaga. Eh, sun balaga, to jarraba su za ku yi. Fa in anastum minhum rushida, in kuka gamsu cewa yanzu fa sun shiryu, sun zama kimtsatsu, sun san darajar kuɗi da ƙimarsu, in an ba su kuɗi ba za su lalata ba, za su iya yin kasuwa ko su yi wata sana'a, su ga wannan kuɗin ya hayayyafa ya ƙaru, to fadafa'u ilaihim amwalahum, to a lokacin ne dukiyarsu da babansu ya mutu ya bari gado sai a ɗauka a basu. Amma ba za a ɗauka a basu haka nan kawai ba, sai an gamsu da cewa sun kai matakin shirya. Nan ma sai an jarraba, shine wabtalul yatama. Sai a dan fara kiran shi, sai a dan ɗauki wani abu a bashi. Babansa ya bar masa gadon naira miliyan 50, to sai a dan jarraba shi, ba za a bashi miliyan 50 din ba, sai a ɗau 500,000 ko 300,000 ko miliyan 1 ko wani abu sai a bashi, a ce ga wannan muna so ka je ka jarraba kasuwa mu gani kasuwar da zaka shiga. Ina fata an gane wannan. Sai ya fada layin yan atamfa, ya je Kwari Kano ya sauro kaya kawo, aka ga ya sai da kayan, ya sake har hada kuɗin, an ci riba 20,000 ko 30,000, ya sake komawa. Kamin ai haka aka ga miliyan 1 da aka bashi har ta koma naira miliyan 1,150,000 ko naira miliyan 1,200,000. Yanzu an gamsu wannan zai iya lura da kuɗi ko ba zai iya lura da kuɗi ba? An gamsu zai iya lura da kuɗi. To a lokacin ne sai a ƙara masa jari. Da yana sarrafa miliyan 1 sai kuma yana sarrafa kamar miliyan 10. Da aka tura aka tura sai aka cewa abin yana ci gaba, to sai a ɗauko kuɗinsa gaba ɗaya sai a danƙa mashi. Yanzu an gamsu cewa kuɗin ba za su lalace ba, in an bashi za su yi menene? Za su amfana. Amma ana bashi naira miliyan 1 aka ce to wannan gashi ka je ka yi kasuwa, ya ce to, yana karɓar naira miliyan 1 sai aka laluba aka rasa inda yake, sai aka ji shi can a Agura Hotel a Abuja. Ya je ya weekend sai da ya kashe 150,000 sannan ya dawo. Sai ya zaga yana neman wata 'yan mota mai kyau haka ta shiga. Kai da ake so kuɗin ya za ka kare ne su? Shiga mota shiga ai wannan mai sauƙi ce in dai kasuwa ta zauna. Wani ma sai ka bashi motar ba ma maganan ka shiga ba. To sai a ce fa wannan da ɗan sauran hankalinsa. Ina fata an gane wannan. Ko ya ɗebi abokai aka je aka yi sharholiya aka lalata kuɗin, sai a ce to wannan akwai sauran hankali, bai yi hankali ba tukunna.
Sai a jira. In an ƙara daɗewa aka fahimci kamar ya shiryu, sai a ƙara jarraba shi. Ku ga yadda musulunci yake tattalin dukiyar al'umma saboda kar ta watse, kar ta wargaje. Shine fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ya ce idan an ba ku marayu ku lura da su da dukiyarsu, to fala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kar ku ci dukiyar maraya da banna. Allah bai yadda ka ci dukiyar maraya da banna ba. Duk wanda ya ci dukiyar maraya da banna ya ci bala'i. Wa bidaran an yakbaru. Kar kuma ku ce bari ku yi sauri ku yi tasarrufi da dukiyar. Yanzu kun ga ƙarami ne, bai da wayo, bai balaga ba, bari kamin ya balaga ku ci rabanku, kura tsere da na bakinki. Shine wa bidaran. Bari mu yi sauri mu yi gaugawa. Ina fata an fahimci wannan. A ci dukiyar marayan, a yi tasarrufi da dukiyar ba ta hanyar da ta dace ba, kamin ya girma yadda zai tada rikici ya ce bai yadda ba. Allah ya ce kar ku yadda ku kuskura ku yi wannan, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wanda aka bashi dukiyar maraya wa marayan kasuwanci da ita, faman kana ganiyan, idan mawadaci ne, yana da hali, yana da kuɗi, falyasta'fif, to ya kame, ba a yadda ya ci kwandala cikin dukiyar marayan ba, sai dai ya yi wa marayan business da kuɗin nashi saboda Allah, fi sabilillah. Duk ribar da aka ci ya tara masa, a ci gaba da lura da marayan har zuwa sanda zai girma. Wa man kana ganiyan, amma wanda talaka ne, to falyakul bil ma'ruf. Wa man kana faqiran, wa man kana ganiyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma wanda fakiri ne, talaka ne, ina fata an gane wannan, ba za a baka dukiyar maraya a ce ka yi business da ita, kuma kai talaka ne, a ce ba za ka ci ko kwabo a ciki ba. An yi haka amma adalci ba aka maka adalci ba. To ya za a yi? Sai a yi jinga, sai a ga wannan dukiyar da ba ta maraya ba ce, idan aka baka ka yi business da ita ya za a yi? Sai aka yadda za a yi shine za a raba dukiyar, ribar da aka ci za a kasa kashi uku, kashi biyu a ba mai kuɗi, kashi ɗaya a ba wanda ya yi business da dukiyar. To daga nan duk kasuwar da kai sai a yi wannan ƙa'ida da kai. Ribar da aka samu sai aka sa kashi nawa? Uku. Maraya a bashi kashi biyu, kai a ba kashi ɗaya. Idan aka ga a garin yadda ake duk ribar da aka samu, idan ka ɗauki dukiya ka ba mutum ya ma kasuwanci, biyu daidai ake rabawa. Mai kuɗi a bashi kashi ɗaya, mai kasuwanci a bashi kashi ɗaya. To sai a yi haka daidai, sai a raba biyu. Duk ribar da ka samu, rabi sai a ba maraya, rabi sai a ba kai, sai ka ɗauka ka yi cefane da iyalanka. Amma idan kai mai hali ne, kana da wadata, kana cikin rufin asiri, duk ribar da aka samu a ajiye wa maraya kayansa, ba za ka taɓa ko kwabo ba, ka yi dan Allah, Allah ya baka sakamako a lahira. An gane ma'anar wannan ayar? Sai Allah ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum. Yanzu maraya ya girma, ya mallaki hankalinsa, za a tattara dukiyarsa a maida mashi. To sai Allah ya ce idan kuka zo za ku ɗauki dukiyar maraya ku maida mashi, to fa ashidu alaihim, ku samo shaidu su yi shaida. Dama ran da aka ɗauki dukiyar maraya aka baka naira miliyan 10 ne, sai an samu shaidu an rubuta ranan kaza ga watan kaza an ɗauki kuɗin maraya wane naira miliyan 10 an baka domin kai mai kasuwa da shi. An rubuta takardu, an yi documenting, an sa hannu, an yi komai, shaidu sun sa hannu. To yanzu maraya ya girma, za a yi me? Za a mayar masa da dukiya, sai a sake nemo shaidu. Da nawa aka baka? Miliyan 10. Yanzu dukiya ta koma nawa? Ta koma naira miliyan 60. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba shakka ka lura da wannan dukiya ta maraya. Sai a ɗauki dukiyar maraya sai a maida mai kayan shi. Da nawa aka baka? Miliyan 10. Yanzu ta koma miliyan 8 ko miliyan 7. To ya aka yi ta ragu? Matsala ta kasuwa ta bana. Mun yi business iri kaza da tsammanin za mu samu riba, aka samu kaddara iri kaza, ya zama da ƙarshe asara aka yi. Mun yi kaza, mun yi kaza, wannan shine abin da ya faru. A ce to ka iya ƙoƙarin ka, asara kuma da ta shigo wannan daga Allah ne. Allah ya saka maka da alkhairi, abin da ya kamata kai ka iya ƙoƙarin ka. Sai a ɗauki dukiyar maraya sai a bashi, kowa ya sanya aka yi, an kafa shaida, ba nuku-nuku a ciki. Shine fa iza da fatum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. An gane wannan? Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa ya zama mai hisabi ranar tashin alkiyama. Duk wannan abin da aka yi ba a kare ba. In zaƙin baki kai musu ka murƙushe kuɗin maraya, to ba ta warware matsalar ba. Ka kafa shaidu to a nan duniya ne, shi Allah ya san hakikanin abun. In ka je kiyama za ka haɗu da hisabi wajen Allah madaukakin sarki. Shi Allah ba a masa wayo, shine wa kafa billahi hasiba. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Kamin zuwan addinin Musulunci mata ba a ba su gado. Mata ba a ba su gado. Haka yara ƙanana ba a ba su gado. Duk wanda ba zai ɗaukan takobi ya je a yaƙi ba, ba za a ba shi gado ba. Ba za ka yi ɗaukan takobi ka hau doki ka je ka yaƙi ba, baka da gado. Shi yasa mata ba a ba su gado a zamanin jahiliya, har farkon zuwan addinin Musulunci. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, sai wani abu ya faru. Akwai wata mata, wato akwai wani mutum wanda ake cewa wato Aus ibn Samit. Aus ibn Samit. Wannan mutum Aus ibn Samit yana da 'ya'ya mata guda uku. Yana da matarsa, Allah ya azurta su da 'ya'ya mata guda uku. Yana da dukiya, sai Allah ya masa rasuwa. Yana rasuwa, akwai 'ya'yan baffaninsa guda biyu, sai suka tattara dukiyarsa gaba ɗaya suka riƙe, suka ce dukiyar ɗan uwansu ne. Ita wannan matar ba suka ce a to tana iya zuwa yaƙi ne, balantana ba ta gado, ai bata taso ba. ‘Ya'yansa da ya bari guda uku fa, suka ce a to wa ma yake lissafa ya mace a ce za a bata gado, ‘ya'ya ne mata guda uku. Wannan mata hankalinta ya tashi, sai ta je ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce ya Rasulallah, mijina muna zaune lafiya da shi, ‘ya'ya mata guda uku Allah ya bamu ni da shi, shi ke lura da ni da yaran, yanzu Allah ya masa rasuwa, ‘ya'yan baffaninsa guda biyu sun zo sun tattara dukiyarsa gaba ɗaya sun kwashe, sun ce ɗan uwansa ne ya mutu su za su gaje shi, ni ban da abin da zan ci, yaran ‘ya'ya mata ga su ba su da abin da za su ci balle su rayuwa na nema ta halaka su. Ya Rasulallah, yanzu wannan addinin mai tsafta haka zai bari irin wannan abu ya ci gaba da faruwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kin zo da magana mai ƙarfi, amma mu jira Allah ya hukunci da kansa. Sai ga wannan aya Allah ya saukar. Lirrijali nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabun. Allah ya ce ga maza akwai rabo daga abin da iyayensu da ‘yan uwansu suka mutu suka bari. In an zo raba gado, maza akwai rabo da za a ɗauka a basu. Walin nisa'i, haka nan ga mata ma akwai rabo mimma tarakal walidani wal aqrabuna, daga abin da iyaye suka mutu suka bari, iyaye guda biyu ko ‘yan uwa suka mutu suka bari, babanka ko mahaifiyarka ko yayanka ko ƙaninka ko wani ya mutu ya bari, to mata suna da rabo, maza ma suna da me? Suna da rabo. Mimma qalla minhu aw kathur. Abin da aka mutu aka bari na ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne, Allah ya ce dole a raba. Dole a yi me? A raba, a ba mata nasu sannan a ba maza nasu. Allah ya ce nasiban mafruḍa. Wannan rabo ne wanda Allah da kansa ya raba ya farlanta haka za a yi, ba mai sa baki a ciki. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura aka kira wa'annan wato ƴaƴan baffanu guda biyu na wannan yara. Suna zuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku ya aka kuka tattara dukiyar wannan bawan Allah gaba ɗaya? Suka ce eh, mu ne ƴan uwansa ko mu ne manya, saboda haka mu ne za mu ci gado. Manzon Allah ya ce wannan al'ada ta jahiliya daga yau Allah ya soke ta. Ku je ku kawo dukiyar a raba. Ita uwa a ɗauki rabanta a bata, mijinta ne ya rasu, to saboda haka sai a ɗauki wato rabonta sumuni a bata. ‘Ya'ya mata da ya bare guda uku, su kuma a ɗauki sulusai na dukiyar a basu, 2/3 na dukiyar. Ko kuma ‘ya'yan baffanni, tun da ba baffan ko ‘ya'yansa ne ko hau kujerarsa, to dan abin da ya saura shine rabon ku a gado, sai aka ɗauka aka basu. Wannan al'ada ta jahiliya a nan musulunci ya kawo ta. Kun ga na gaya muku wannan sura tana ƙwato haƙƙin mata da masu rauni. Kun ga yadda ake danna haƙƙin mata. So mata ne aka mai da su mahaukata a halin yanzu, aka ce musulunci ne mai ya danne musu haƙƙi, su kuma da yake ba su da hankali suka ɗauka da gaske ne.
Suka shiga, sai da aka fara tafiya da su kamin su gane. Allah ka ƙara ganar da mu. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To yanzu ga mutum ya mutu ya bar dukiya. Ya bar dukiya. Na'am. Akwai wasu 'yan uwa waɗanda a ƙa'ida ba su da gado idan wasu suna nan. Idan wasu suna nan, akwai waɗanda ba su da gado. Idan uba yana nan, za a ba baffa gado? Baffa bai da gado. Baffa baya da me? Baya da gado. To irin waɗannan 'yan uwa da su ma na kusa ne, da ta yi kyau akwai da za su iya samun gado. To amma yanzu ta ɓaci musu domin asalin masu abun suna nan. An zo za a raba gado bayan wanda ya mutu ya mutu, ga su ma sun zo cirko-cirko suna kallo. Da watakila sanda yake da rai yana taimaka musu, yanzu kuma ya yi me? Ya mutu. Kaman wato ainihin ƙannanka da yayunka, idan kana da 'ya'ya maza, za su ci gadonka? Ba za su ci gadonka ba, sai dai su zo su kalla. Amma kai yayin su sanda kake da rai, watakila kana taimaka musu. To yanzu ka mutu, ga dukiya mai yawa ka bari, an zo ana raban gado, sun zo sun yi cirko-cirko suna kallo, ba rabansu a ciki. To ya za a yi da su? Shine Allah ce fa iza hadara alqismata ulul qurba, idan yan uwa suka zo inda ake raba gado, wal yatama, ko wasu marayu suka zo inda ake raba gado, wal masakin, ko wasu miskinai wa'inda asalin mai kuɗin ya saba taimaka musu, yanzu ya mutu, ana raban gadon sa, gaya sun zo suna zazzara ido. Allah ya ce farzuquhum minhu, ku dan ɗebi wani abu cikin dukiyar ku dan lasa musu suma. A dan ɗebi wani abu a dan basu, haƙul aini, tunda idon su yayi me? Idon su yayi gani, ya gani. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, sannan ku faɗa musu magana, magana kyakkyawa, magana mai kyau. Ku ce to kun ga wannan abu gado ne na magada ne, ko kuma ba ku a cikin magada, amma dai tunda har kun zo bai kamata a bar ku haka ba. Eh, to kai wannan gashi a dan sayi masara, wannan gashi sai a dan samu wani abu a dan yayyaga musu. Wasu malamai suka ce wannan a farkon musulunci ne, daga baya an soke shi. Wasu malamai suka ce a ba a soke ba, har yanzu ya halatta irin wayannan yan uwa da dangi ai me, ai musu irin wannan tallafi. Wasu malamai suka ce za a yi musu tallafi ne idan mutumin ya bar kuɗi cash. Amma idan ba kuɗi ya bari cash ba, ya bar gidaje ne da gonaki da motoci da sauransu, to nan sai a ce to ku yi haƙuri, babu rabonku a ciki, ba za a ba su ba. Amma idan ya bar kuɗi cash, a cikin kuɗi da ya bari cash a ƙasa, a ciki ne aka yadda cewa su ma irin waɗannan mutanen a ɗan ɗebi wani abu a yi me, a tsakura musu. Kun ga yadda musulunci yake kallon dukiya. Musulunci bai son dukiya a centralizing ɗinta a wuri ɗaya, yana so ta bazu, a samu mutane da yawa sun ci albarkacinta, yadda za a samu daman korar talauci daga cikin al'umma musulmai. Wanda rashin bin wannan ka'ida shi yasa ake ta fama da talauci. Yawanci talaucin da muke fama da shi ɗin nan ba talauci ne na Allah da Annabi ba. It is just an artificial talauci. Talauci ne na kirkira. Da za a sarrafa dukiya yadda ya kamata a sarrafa ta, da wanda zai zama da ƙyar yake ci da ƙyar yake sha sun zama kaɗan cikin al'umma. Da sun zama me? Kaɗan cikin al'umma. Ku je ƙasashe irin su Saudiya da sauransu, ba wanda bai fi ƙarfin abin da zai ci ba. Abinci, sutura, wannan bai cikin abin da ake bambanta talaka da mai kuɗi. Kowa ya fi ƙarfin wannan. Kowa. Ba wanda bai cin abinci da kaza a gidan shi, ya sha apple, ya sha inabi. Ba sa cin abinci irin na 'yan Afirka, duk talaucin mutum. Kun san cin abincin Afirka? A kawo ma tuwo miyar kuka, aje ma kwanan shan ruwa a gefe. Ba da wani fruit salad haka, ba dan wani can juice, ba Miss Fruta, ba Five Alive, ba Don Simon, ba Lacasera, ba, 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 ba. Wannan cin abincin Afirka kenan, ba a yin shi a Saudiya. Kuma kowa suwan wata yake sha, ba mai shan ruwan gwangwani sai ruwan roba. Ba mai shan ruwa a randa. An wuce nan. Kuma dukiya ce aka sarrafa ta, ba arziki suka fi mu ba. Tunda wani dan uwa yana gaya mana cewa a Najeriya, a musulmanmu akwai wanda in ya fidda zakarsa kadai, Zakkarsa kaɗai in ya fitar, za a iya gina masallatan Juma'a a local government 774 da ake da shi a Najeriya. Zakka kawai in ya fitar, za a iya gina kantama kantaman masallatan Juma'a a local government 774, ba tare ma da ya san me ake yi ba. Mutane ne sun tara kuɗi, amma ba su san me za su yi da shi ba. Kuɗin suna da an tsitsibe su a manya-manyan bankuna a ƙasashen Turawa. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa masu kuɗin mu su gane me ya kamata su yi da dukiyarsu domin al'umma musulmai su samu sassauci. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا
Allah sarki.
خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Da Allah ga tambaya a taron mu nan, waye yake so in ya mutu ɗansa ya shiga halin kakanika yi? Ɗansa ya koma mabaraci, ya koma bai iya yin karatu a makaranta, ya tashi a sangarce, bai iya lura da lafiyarsa, bai iya lura da suturarsa. Wa ke so in ya mutu ɗansa ya irin wannan tashi? Ban ga wani ya daga hannu ba. To waye yake so in ya mutu a ce ɗansa ya tashi cikin ilimi da kwarjini da mutunci? Kowa na so? Duk wanda ke so ya ce Allahu Akbar. To tambaya nan gurin, tunda baka so in ka mutu ɗanka ya shiga matsala, to wanda ya mutu ya bar ɗansa, wani mataki ka ɗauka akan yaron? Yadda yaron bai shiga matsala ba, yadda kai ma in ka mutu kakan naka. Shine ma'anan wala yakshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan kafu alaihim. Wayanda da a ce za su mutu su bar zuri'a masu rauni, yara ƙanana, za su ji tsoron kada yaran nan su shiga matsala, amma yanzu suna da rai, to su yi taka tsantsan, in ji Allah maɗaukin sarki. Me ma'anan su yi taka tsantsan? Su yi tunanin wace hanya za su bi su inganta rayuwar marayu waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su, ran da su ma mutuwa ta ɗauke su sai Allah ya rufa wa 'ya'yansu asiri. Wannan dalilin da sa kuka muke ta kiran ku ba dare ba rana. Akan me? Akan tallafawa kwamitin marayu, don mu ga wani irin tallafi za mu yi wa marayu. Allah ka ba mu ikon ci gaba da tallafawa marayu. Sai Allah ya ce falyattaqullaha, to su ji tsoron Allah, wal yaqulu qawlan sadida, in za su faɗi magana su faɗi magana ta daidai. Malamai suka ce wannan ayar na daga cikin ayoyin Qur'ani da suka fi kowace aya jan hankalin mutane akan kula da maraya. Allah ka ba mu ikon kula da maraya. To sai Allah ya wata magana mai ban tsoro. Me Allah madaukin sarki ya ce a gaba?
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya, suke cin dukiyar marayu zulman da zalunci. Ka ci dukiyar maraya ko aka haɗa kai da kai aka ci dukiyar maraya, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, abin sani waɗannan wuta suke ci a cikunansu. Me suke ci a cikunansu? Wuta suke ci, inji Allah madaukin sarki. Me yasa aka ce wuta suke ci? Bala'i suka ci, bala'i suka ci. Duk wanda kaga a ranar tashin alkiyama yana tafiya yana aman wuta, wanda ya ci dukiyar maraya ne. Yana me? Yana aman wuta a filin alkiyama. Mutum yana aman wuta, zaka je kusa da shi? Ya shi ma zama bala'i, sai ya goga maka. Bayan wuta suka ci a cikin cikunansu, Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, da sannu kuma za su shiga cikin wutar sa'ira. Menene wutar sa'ira? Wata wuta mai huruwa. An kira wutar sa'ira da sa'ira saboda kullum mala'iku hura ta suke, kullum ƙara hura ta ake. Wannan ya sa bala'inta kullum ƙaruwa yake. Ya ku bayin Allah, ku ji tausayin marayu, ku taimaka wa marayu da ke cikinku. Mu ji tsoron Allah, mu kula mu lura da marayu da ke cikinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya same shi, ya ce ya Rasulallah, na shiga matsala. Annabi ya ce wace matsala ka shiga? Ya ce zuciyata ta bushe, sai a yi wa'azi. Ga wa'azin na ji amma ban iya aiki da wa'azin.
A karanta Qur'ani, a karanta ayoyin azaba, amma ido na bai iya yin kuka. A mun wa'azi, amma ban halina bai iya canjuwa, zuciyata ta bushe, ta ƙeƙashe, na rasa inda zan sa kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana so zuciyarka ta yi laushi? In an karanta Qur'ani ya shiga zuciyarka, ka iya yi wa Allah biyayya? Ya ce ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka samo maraya ka aje a gidanka, ka rinka ciyar da shi abincinka, kana shafa kansa. Idan ka samo maraya ka aje a gidanka kana lura da shi, wannan zai sa Allah ya sa zuciyarka ta yi laushi, ya zama na wa'azi na iya gyara ka. Wanda wannan shine babban bala'in da al'umma musulmai suke fama da shi yanzu. Bushewar me? Bushewar zuciya. Ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud ya sa ya karanta masa Qur'ani. Aya ya karanta Qur'ani mai girma, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa, ya lamarin yake, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan kowace al'umma muka zo da mai ba da shaida akan ta. Wa ke ba da shaida akan ta? Shine annabinta. Waji'na bika ala haula'i shahida, kai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka zo da kai ka zama mai ba da shaida wato akan wato al'umarka. Yana iso akan wannan aya, Abdullahi dan Mas'ud sai ji annabi na taba shi na hasbuka yamna Mas'ud, ya isa haka haka kai kai dan Mas'ud, ya isa haka. Dan Mas'ud ya ce da na wayo na kalla annabi ce fa iza ainahu tazrifani, sai ga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye. Iya aya da karanta fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mu yanzu sai a karanta maka aya da tafi wannan ayar zafi. A karanta ma iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Sura mai zafi irin wannan, amma ko zuciyarka ba za ka ji ta girgiza ta raurawa ba. Wannan shine babbar alamar zuciya ta bushe. A karanta maka ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ba za ka ji zuciyarka ta raurawa ba. Wannan shine alamar bushewar zuciya. Wani dan uwa yana gaya mana sun je aikin abin nan, sun je umra da wani dan majalisa, dan majalisa House of Reps masu zama Abuja ɗin nan. Sun zo na haram sun yi sallah a ɗakin Ka'aba. Ranar Sudais ne kuɗu ba ranar Juma'a. Sudais yi wata irin kuɗu ba kan mutuwa da tashin alkiyama. Gaba ɗaya masallaci kuka ake. Kuka ake masallaci kamar zai tsage. Ko baka jin abin da ake faɗa, kukan da wani ke yi kaɗai ya isa saka kuka. Amma sai ga shi wannan ɗan majalisar shi ya ɗauko handset ɗin ta wata mai tsada, shi sai game yake a handset ɗin ta shi. Me yake? Game yake da handset ɗin shi a bakin ɗakin Ka'aba. Shi wannan ɗan shan miya hankalinsa ya tashi. Abin ya tada mar hankali sosai. Bayan sun yi sallah sun gama, sai ce amma honorable ka ban mamaki. Ya ce mamakin ne mai na baka? Ya ce yadda ake kuɗuban nan ana magana kan mutuwa, liman na kuka, ko baka jin me ake faɗa da kowa ke kuka a masallacin nan, ai ya kamata ka ɗan natsu. Sai na ga kai game ma kake yi da handset ɗinka. Sai ɗan majalisar ya kalle shi ya ce sai dariya, bai ce komai ba sai ya wuce. Sai da suka gama suka je na Hilton, akwai restaurant a wurin, suka hau suna cin abinci. Sai ce af, na tuno kai ɗazu na ji kana min magana waya aka yi ana ta kuka a masallaci, liman na kuɗuba, ni ban yi kuka ba, ina game da handset. Ya ce ƙwarai da gaske honorable, abin ya tada mu hankali. Sai ce to ai ni kai ne zaka ban mamaki, to in yi kuka saboda me? Ya ce ni bari in gaya maka, duk kuɗuba da yake wa ni ban jin me yake faɗa. Ya ce ni abin da ya dame ni ma a lokacin akwai wani deal da muka yi a majalisa, kuɗin miliyoyi ne suna da yawa. By now ya kamata a ce sun shiga account ɗina, har yanzu shiru ban ga alert ba.
Ni a lokacin abin da ma nake tunani kenan, ban ma lura da me ake a wurin ba. Sai kuma sannan yanzu in ban da kai kamar ni da ma na amince har zan zo wannan wurin ban yi ƙoƙari ba, to me nake nema a duniya? Me nake nema? Da ma na da har zan zo wannan wurin sai na yi ƙoƙari. To yanzu na me zan roƙa? Me ban da shi da har zan zo nan in roƙa? Sai ƙoƙari ne ma da har da na zo. Kai, wace irin duniya muke cikin? Wai shi da ya zo wurin ma wai yayi ƙoƙari. Saboda komi yana da shi, me zai kai shi wurin ya roƙa? Shi ganin sa duk wanda ya je wurin tsoron talauci ya kai shi ya je roƙi duniya, to shi duniya ya riga ya samu, dan me sai ya je? Zuciya in ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Zuciya ita gode ya ce, wanda duk ya bari ta kubci. Aliyu na Man ya ce za ta kai shi cikin wuta ce. Duk wanda ya bari ta kubci, ina za ta kai shi? Wuta za ta kai shi. Allah ka gafarta mana. To ya ku bayan Allah, tallafawa maraya da ɗaukar nauyin maraya yana daga abin da ke sa Allah Maɗaukakin sarki ya ji tausayin al'umma, ya sa zuciyarka ta yi laushi, ya zama zuciyarka bata bushe ta ƙeƙashe ba. Tausayawa maraya, maraya in yana fama da yunwa, yana kuka, ya shiga halin kakanikayi, yana daga abin da ke sa Allah ya saukar wa jama'a da bala'i, yana sa bala'i ya sauka ga al'umma. A Kaduna ana roƙon ruwa, an je masallaci an yi sallar roƙon ruwa, ana tasowa sai ga wani mahaukaci ya ga an taso jama'a da yawa. Mahaukaci ce to to to, wannan kuma daga ina aka taso? Aka ce roƙon ruwa. Ya ce ta kaka Allah zai ba ku ruwa, mu mahaukata kuna bari mu da yunwa. Sai wani ce kai ku dakata, mahaukacin nan fa yayi magana masu hankali. Ko ba magana masu hankali ba? Sai ta yi Allah zai ba ku ruwa, mu mahaukata kuna barin mu da yunwa. Kun san har mahaukaci akwai sanda Allah ke bashi wani dan temporary hankali sai ya magana mai ma'ana. Sai ce wallahi mu ji tsoron Allah mu tana da abinci wa mahaukata. Daga nan aka fara dafa abinci, an ga mahaukaci a kai mashi, kuma Allah ya ba da ruwa. Allah ya ba da me? Allah ya ba da ruwa. Duk mai rauni ana so a tallafa masa, a taimaka mashi, balle maraya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu ne yana maraya. Ya rayu yana me? Yana maraya. Ya ku musulmai, duk wanda ya mutu ya bar ɗa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi cewa yake zai ɗauki nauyin yaron. Shi yasa annabi ya magana da ba taɓa samun mai mulki da ya ba. Manzon Allah ya ce man taraka malan fali warathatihi wa man taraka dainan aw diya'an fa ilayya wa alayya. Duk wanda ya bar kuɗi a rabawa masu gadon shi, wanda ya bar yara ƙanana ko ya bar bashi, annabi ya ce a kawo man, ni zan ɗauki nauyin wannan. Da wannan nake yi wa gwamnan jihar Borno addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Na karanta a jarida ya sa an ɗebo masa marayu 'ya'yan talakawa waɗanda suka mutu a rikice-rikicen da aka yi a Maiduguri, marayu guda 50. Ya zauna tare da su, ya sha ruwa, ya buɗe bakin azumi tare da su cikin wannan satin. Dukkan su marayu ne su 50. Bayan ya gama buɗe baki ya musu kyaututtuka masu yawa. Bayan ya musu kyaututtuka ya ce duk waɗannan marayu guda 50 kowanne ya ɗauki nauyin karatunsa har ya digiri. Allah ka sa sauran gwamnoni su koyi da shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.